Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Hawa Sharif ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki. Nake farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na yammacin yau Asabar 28 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
Jiragen yaƙin Isra'ila sun jefa bama-bamai a maɓoyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a arewacin zirin Gaza. Jami'an Amurka sun ce an tsinci gawar Robert Card, wanda suka yi imanin cewa shi ya kai harin harbin da aka yi a jihar Maine da ke arewacin ƙasar. Wata matashiya mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 16, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya shiga giwa Afirka, wato Najeriya, za ku ji ziyarar da jakadan Falasɗinu a Najeriya ya kai jihar Kaduna. Muna kuma tafi da rahoto akan halin tattalin arzikin ƙasar Kamaru. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Kamar kowace Asabar, muna tafi da shirin A Dawo Lafiya tare da abokin aikin mu Baba Yakubu Makeri. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jiragen yaƙin Isra'ila sun jefa bama-bamai a maɓoyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a arewacin zirin Gaza, a cewar jami'an soja da sanyin safiyar yau Asabar, a zaman wani ɓangare na faɗaɗa hare-hare ta ƙasa da ta sama da suke yi domin kawar da yankunan da mayaƙan Hamas ke iko da su bayan harin da mayaƙan suka kai a kudancin Isra'ila makonni 3 da suka wuce. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce jiragen yaƙi sun kai hari a wurare da yawa a ƙarƙashin ƙasa, sun kuma lalata muhimman cibiyoyin sadarwa, lamarin da ya janyo katsewar hanyoyin sadarwa kusan gaba ɗaya ga al'ummar Gaza kimanin miliyan 2.3. Muna samun ci gaba a matakan yaƙin. A daren jiya dakarun Isra'ila sun shiga zirin Gaza sun kuma faɗaɗa ayyukansu a ƙasa, a cewar Rear Admiral Daniel Hagari, kakakin rundunar, da safiyar yau Asabar. Hagari ya ƙara da cewa har yanzu dakaran suna nan a fagen daga. Jami'ai sun ce an tsinci gawar Robert Card, wanda suka yi imanin cewa shi ya kai harin harbin da aka yi a jihar Maine da ke arewacin Amurka. Michael Sauschuck, kwamishinan kula da lafiyar al'umma na jihar, ya faɗa a wani taron manema labarai cewa Card ya mutu ga dukkan alama sakamakon raunin da ya ji daga harbin bindigar da ya yi wa kansa. Gwamnar jihar Janet Mills ta ce an gano gawar Card ne a garin Lisbon Falls da ke jihar Maine. Hukumomi sun yi ta neman Card dangane da wasu harbe-harbe da aka yi ranar Larabar da ta gabata a wurin wasan bowling da wani wurin cin abinci da shan barasa a garin Lewiston da ke Maine. Ana kyautata zaton ya kashe mutane 18 tare da raunata wasu 13, ciki har da wasu kurame guda huɗu. Da yake fitar da sanarwa da yammacin ranar Alhamis, shugaba Joe Biden ya yabawa 'yan sanda bisa dagewar da suka yi wajen farautar maharan tsawon kwanaki 2, ya kuma yi kira ga 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar Republican da su taimaka su ba da haɗin kai a rage tashin hankalin bindiga. Wata matashiya mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 16, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran IRNA a yau Asabar. A makon da ya gabata an bayyana cewa kwakwalwar Geravand ta daina aiki bayan da ta samu rauni a ranar 1 ga watan Oktoba. Mutuwar matashiya Mahsa Amini, 'yan shekaru 22, a hannun 'yan sandan da'a a watan Satumban shekarar da ta gabata ta janyo zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati da ta rikide ta koma nuna adawa da mahukuntan Iran mafi girma da aka gani cikin shekaru da yawa. Dama ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama ne suka fara bayyana wa jama'a cewa an kai Geravand asibiti, inda suka sanya hotuna a kafafen sada zumunta da suka nuna Geravand kwance ba a cikin hayyacinta ba. An kuma sanya mata abubuwan taimakawa wajen numfashi da kuma bandeji a kanta. Sai dai kamfanin dillancin labaran Reuters bai tantance sahihancin hotunan ba.
Iran ta musanta cewa Jaraban ta ji rauni ranar 1 ga watan Oktoba a wata arangama da 'yan sandan da'a da ke tabbatar da ana kiyaye dokar yin shigar musulunci ta tilas a Tehran. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu shiga Najeriya, inda jakadan Falasɗina a Najeriya, Ambassador Abdullahi Abu Washesh, ya kai ziyara a jihar Kaduna, inda ya janyo hankalin 'yan Najeriya akan halin da Falasɗinawa ke ciki sakamakon hare-haren Isra'ila a Gaza, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar a kai ɗauki. Wakilin Muryar Amurka a Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya aiko mana da wannan, wato ya aiko da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da za ku ji.
Jakadan Falastinu a Nigeria, Ambasada Abdullah Abu Shawish, wanda ya zagaya wasu gidajen rediyo a garin Kaduna dai ya karkare da wani gani na masu ratsakin da ya haɗa da malaman addinin Musulunci da Kirista da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a garin Kaduna. Inda a lokacin ganawan ne kuma ya yi bayani akan halin da Falastinawa ke ciki.
The number of internally displaced persons in Gaza Strip is above 1 million and 400.
Ya ce adadin 'yan gudun hijiran da ke zirin Gaza ya kusa mutum miliyan 1.400, waɗanda dukkanin waɗannan mutane ke raɓe a gidajen 'yan uwa da abokan arziki da makarantu da Majalisar Ɗinkin Duniya da masallatai da kuma coci-coci da sauran gine-gine na hukuma. Kuma hare-haren ma sun lalata gine-gine sama da 181,000, ciki har da gidaje guda 27,781 da aka rugurguje su baki ɗaya.
27,781 units completely destroyed.
Dr. Ahmad Mahmud Gumi shi ya jagoranci wannan taro na jakadan Falastinu a Nigeria da kuma sauran manya-manyan addinai. Kuma ya ce lokacin dakatar da yaƙin da Isra'ila da Falastinu ke yi fa ya riga ya yi.
Abin da ke faruwa a Gaza, duk wanda ya sa ido ya gani ana yin haka, bai san nan da nashi za ta jiyo ta same shi ba. Wato ya kamata kenan dukkan mu mu haɗu mu ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaya da yaƙin nan, Amerika ta sa hannu a tsayar da wannan yaƙin nan, sannan duk wanda ya jikkata a je a taimaka mishi, a bashi magani. 'Yan Najeriya musulmi da wanda ba musulmi ba, mu haɗu gaba ɗaya, kalmar mu ɗaya, ba mu yadda a dinga cin zarafin ɗan adam ana cutar da shi ana muna kallo.
Wasu daga cikin malaman addinin Kirista da suka halarci wannan taro ma sun ce ya zama wajibi a tausayawa Falastinawa akan abin da ke faruwa.
Sunana Pastor Hana Waidi Buru, ina kuma wakiltar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin Human Rights Agency na ƙara yancin bil'adama. Ana maganan bil'adama ne, rayukan da ake rusarwa ne shine damuwanmu. Akwai tsofaffi, mata da maza, akwai matasa, akwai yara kanana ba san hau ba san sauka ba, an karkashe su. To zaman lafiya muke so a yi addu'a a kuma ba da shawara da gudunmuwa da yadda za a samu a taimaki na mutane a cikin halin da aka samu kansu.
Ni sunana Pastor George T. John. Dalilin da yasa muke ganin cewa maganan ne ta ɗan adam, in ka dan kisan da ake ba kaji ake kisa ba, a ce mutum mai rai bil adama a ce ana kashewa yara, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi, ana hana abinci ya shiga, kuma a ce yaƙin addini. Mu shawaran mu shine a zo a zauna tare a sasanta.
Kafin tashi taron tattauna akan abin da ke faruwa a zirin Gazan ma, sai da Sanata Shehu Sanin da tsohon ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama ne ya nuna da cewa yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa fa ba addini ba ne.
Ƙaramin wannan lokaci sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe masu, sun kai hari ga masallatai, sun kai ga asibitoci, sun kai ga coci, sun kai ga ko'ina. Rikicin Falasɗinu da Isra'ila ba rikicin musulmi da Krista ba ne. Rikici ne wanda Yahudawan gwamnatin Isra'ila ta buɗe yaƙi a kan musulmi da Krista da suke ƙasan Falasɗinu. Saboda haka wannan taro na nuna goyon baya, shekara 78 kenan Falasɗina suna ƙarƙashin mulkin mallaka.
Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, an gaida Isa Lawal Ikara. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Haɗakar ƙungiyoyin ƙabilu 'yan tawayen Myanmar sun ƙaddamar da wani farmakin haɗin gwiwa a yankin arewa maso gabashin ƙasar a jiya Juma'a da nufin ƙwato wasu wuraren sojoji a yankunan da ke kusa da kan iyakar ƙasar da China, a cewar ƙungiyoyin da mazauna yankin.
Mayakan Arakan da na MNDAA da TNL da ke kiran haɗakarsa Three Brotherhood Alliance sun faɗa a cikin wata sanarwa haɗin gwiwa cewa sun fara kai hare-haren da suka yi wa lakabi da Operation 1027 a jihar Shan ta Myanmar. Hare-haren na iya zama wani sabon babban ƙalubale a ƙasar da ke fama da rikice-rikice a kudu maso gabashin nahiyar Asiya. Ba kasafai ake ganin manyan hare-haren haɗin gwiwa da mayaka masu adawa da gwamnatin mulkin sojan Myanmar ke kitsawa ba. A wani ɓangaren saboda sojojin ƙasar na da manyan makamai da kuma ƙwararrun jami'ai. 'Yan sandan ƙasar Sabiya sun kama mutane shida sun kuma ƙwace makamai masu sarrafa kansu bayan wani harbi da aka yi tsakanin bakin haure a kusa da kan iyakar ƙasar da Hungary, har mutane uku suka mutu, wani kuma ya jikkata. 'Yan sanda sun ce da yammacin jiya Juma'a sun kama tare da tsare wasu 'yan ƙasar Afghanistan huɗu da 'yan ƙasar Turkiyya biyu da ake zargi da mallakar bindigogi da ababen fashewa ba bisa ka'ida ba. Sai dai nan take ba a san ko za a tuhume su da laifin harbi ba ko a'a. A safiyar Juma'a ne ake kyautata zaton arangamar ta faru tsakanin gungun bakin hauren a wani kangon rumbun ajiyar kayan gona da ke kusa da ƙauyen Horgos. Jami'an 'yan sanda sun kai samame a yankin, inda suka ƙwace bindigogi masu sarrafa kansu guda biyu da albarusai. Sanarwar ta kuma ce sun gano bakin haure 79 da aka kai su wasu cibiyoyin tsare baki. Rahotannin tashin hankali da faɗan bindiga sun zama ruwan dare a kusa da iyakar da ke tsakanin Sabiya da ƙasar Hungary, wadda mambar Tarayyar Turai ce. Dubban bakin haure na yada zango a yankin suna neman hanyoyin tsallakawa da taimakon masu safarar mutane.
A gaida Maryam Dauda da ta karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai halin tattalin arzikin ƙasar Kamaru, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da wakiliyar sashen Hausa Maimunatu Sadau ta aiko mana.
A shekara ta 1985 ne Kamaru ta fuskanci kalubalen durƙushewar tattalin arziki ta hanyar rage darajar sefa, sannan ga faduwar farashin kofi da koko da kuma man fetur, inda ya haifar da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci. Sakamakon haka da gwamnatin Kamaru ta ɗau matakai farfaɗo da tattalin arzikinta, kuma ta ce ta aiwatar da taimakon bankuna da kuma shirye-shirye da tsare-tsaren wasu dabaru.
A gaskiya mun san a shekarun baya, a lokacin da wato farkon shugaban ƙasa Kamaru, wato Ahmadu Ahidjo, lokacin da wato yake mulkan wannan ƙasa, ya nuna cewa Kamaru fa ta kai matsayin da za ta iya dafin kanta da kanta, wato kenan akwai arziki da yawa, wanda kuma hama akwai ma abitai kyaututtuka, akwai abubuwan da Kamaru suke taimaka wasu ƙasashen waje. Amma shi kuma lokacin da ya bar wannan mulkin din, duk abin da ya bari ya tsaya kan haka. To mun san cewa kuma wannan shugaban ƙasa na yanzu, a wato shekaru, ina ji shekaru 10 zuwa 11 ta baya, shi kuma ya nemi da zai bunƙasi wannan, ya nemi bunƙasarwa wannan tattalin arziki na ƙasa. To amma sai dai wannan har yanzu dai ƙasar Kamaru tana cikin wato hali wato na ƙuncin rayuwa, wanda ba ma farashi ta kofi ko kuma ta kakao ne kawai ne suke da wannan wato tsadar ba, tsadar rayuwa, abinda ake samun da ko ma abinda muke nomawa yanzu, kamar doya, kamar dankali da sauransu. Yau abin da ake samu a jaka ɗaya, yau in ba ka haɗa jaka uku, jaka sama da haka, ba za ka same su ba. To kenan wato wannan matsalar da muke ciki yanzu, abinda za a gane, idan ana so a dawo da wato arzikin da wannan ƙasar kamar take da shi kamar na da, to dole ne sai an sa wato magudan kuɗaɗe wato a hanyar wato noma, wanda kuma za a yi noma, kuma a daina ɗauko kuma abinci ta ƙasar waje a kawo Kamaru. Ina ce hakan ne za a iya magance wannan abin da yadda Allah.
Yanayin tattalin arzikin Kamaru bisa hasashen bankin bada lamuni a shekara 2023 nan zai kai kashi 4% da kuma kashi 4.5% a matsakaicin lokaci bisa sabon hasashen bankin ɗin, saɓanin shekara 2022 da tattalin arzikin Kamaru ya kai ne kashi 3.7%. Maimunatu Sado, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
An gaida Maimunatu Sado da wannan rahoto. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba, da fatan za a dawo lafiya.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau za mu ci gaba da tattaunawa ne da Alhaji Usman Shehu Shattiman sarkin zangon Kumasi kuma sarkin 'yan adaidaita a birnin Kumasi, akan umarni da hukumar birnin Kumasi ta bayar na hana masu sana'ar tukin adaidaita shiga cibiyar kasuwancin birnin, lamarin da ke kawo cikas ga sana'ar, wanda kuma ka iya sake jefa matasan da ke wannan aikin komawa gidan jiya na zaman kashe wando. A makon da ya gabata mun kai inda wakilinmu a Kumasi Hamza Adam ya yi wa Usman Shattima tambaya kamar haka.
Kace gaskiya ba kuma sa ba ne, na fahimta wasu kokoku masu sana'an adaidaita ba ainihin al'umman Kumasi kadai ba ne, su wasu al'umma ne banda ainihin na Kumasin.
Eh to, na ce maka ba kuma sawa ba ne, gaskiya lalle lalle ba kuma sawa ba ne, amma ban iya ce maka su wane su wane saboda a dai zauna lafiya. Amma ba kuma shi bai iya yin wannan abin don ya waye ya san doka. Saboda haka ba kuma sa su kai wannan rigiman nan ba, domin wayanda aka kama aka kai court wani ba kuma shi ma ke ciki. Mu ne muka je muka anso su ne, dan shi ba kuma shi cikin abin wannan abubuwan nan.
To mun samu labarin cewa akwai wasu matasa, ba su duka ba, suna amfani da adaidaita sahu suna aiwatar da wasu abubuwa da suka saba wa ka'ida na kasa, ciki har da wato fashi da makamai, sa'an nan wasu kuma ana kama su da miyagun ƙwayoyi masu tarwasa hankulan bayan Allah a jikinsu a duk lokacin da 'yan sanda suka tsare su. Shin wannan al'amarin yana faruwa? Wasu labarun haka sun kai gare ku, da suka kai gare ku wasu matakai da kuke ɗauka domin ganin kun tsaftace wannan sashen?
Gaskiya wannan abin nan ba ina ba 'yan adaidaita blame da yawa ba, zargin su ƙwarai ba ne. Wasu abubuwan suna yi ne. Kuma kamar wannan abin da ka tambaya suna yi, wasu na yi, wasu kuma ba su yi. Kuma da kaga mai yi ka sani. Don akwai lokacin da tara task force da ce ga abin da fa ke faruwa, ku tashi ku sayan da za ku yi yaron da ku yarda da shi ku ai da muna kawo su police station. Task force kawo ka police station, aka ganka yaro ƙarami a kawo ka, a baka wani an shi mato a ajiya ce ka kira mai mato a bashi wani. Duka an yi haka, daga baya abin ya rikice, domin zaka kama wani yaro ne, zaka gan shi lasisin da sai ka dubi shekaru ka dubi lasisin ne wa ba shi lasis. To inda matsalan abin da ya kawo matsalan kenan duka, she muka ga kankaman muna gajiya.
Ina fahimta kace za ka yi ka kama yaro ɗan kankari wanda bai kai shekaran da ya kamata a ce yana sana'an adaidaita sahu ba. Sa'annan kuma sai ka gan shi yana ɗauke da lansisi, bi ma'ana yana da dama ya yi aiki kenan ba tare da an hana shi ba. Irin wannan al'amari an kuka gani ya kuke ji a cikin?
Wallahi ba mu jin daɗi, mun kakkama da dewa da dama, ƙarshe doka ne ya bashi, amma da za ka duba shekarun shi kai kana yi ka gane wannan bai kai shekara 18 ba ma. To amma ya bi yayaye yayaye shi dai sun duk yadda ya samu las, kuma lasisin jano mai kyau ba lasin banza ba. To ka gani in hukuma ya bashi lasis ba ka da abin da za ka yi, dole ka ƙyale shi.
Tsoron kare da batun lasisin ga kuma ya tabo wannan batu na ku zatin kanku sana'an da kuke na adaidaita sahu. Duk da cewa Sana'a ne wanda yake ya taimaka wa al'umma da adadin su ma ya kai 20,000 a nan birnin Kumasi kaɗai na jihar Ashanti. Amma har ila ana ci gaba da tafka muhawara kan koshin a halatta wannan aiki na adaidaita sahu ko kuma a haramta, don saboda halin yanzu ko halin da muke ciki, sana'an adaidaita sahu doka na ƙasan Ghana bai amince da shi ba, ko ba haka ba?
Haka yake duk.
To akwai wani yunkuri da kuke yi, kun gabatar da wani kuɗiri, kun tuntubi wasu manya domin a gabatar a majalisar dattawan ƙasa a yi muhawara a kai, a kada kuri'a na raba gaddama domin tabbatar da cewa an amince da sana'a a daidaita sahu ta ci gaba da aiki?
Gaskiya mun yunkura. Honorable Alhaji Mubarak, mun gana shi kan wannan abin.
Wato wakilin maza ba Asawase kenan, kuma tsohon wato mai tattaro babban jam'iyya, mambobin 'yan jam'iyyan adawa a zauren majalisar dattawan ƙasa, ko ba haka ba?
Haka, kuma ya tashi ya shiga cikin, mun ga ƙoƙarin shi, domin akwai ran da ya je da maganan parliament. To amma ƙarshe ba mu ga yadda dai inda magana ya kai ya kwanta ba, amma kuma bai bari ba. Sa'an nan mun bi wasu manya kuma waɗanda yake su ba abin gaba ne, su ma fatin su daban, su ma don abin na jama'a duka ne, kowane fati na cikin masu tuka daidaita.
Na fahimta, ku yan adaidaita ba ku halakanta kanku da wata jam'iyya ba, ku dai naku ne kawai aikin da za ku yi ya samu karbuwa.
Shine biyan bukatan mu. Mun bi wasu manyan NPP, su kuma musu magana, sun muna alkawari suke da gwamnati sun shiga ciki, amma har su ba su yi muna komai ba. Amma Mubarak da muka bi shi, gaskiya mun ga yunkurawan shi. To kaji abin da ke akwai.
Sauran ka dai mu duba har ila yau dai ana fuskantar matsaloli da dama, wahasatan tsakanin direbobin adaidaita sahu da kuma fasinjoji. Sa'annan kuma akwai matsala na hatsurra da ake fuskanta. Rahotanni ma da suka fito baya-bayan nan sun nuna cewa yawan adaidaita sahu da hatsuran da ake fuskanta kusan na adaidaita sahu ne ya sa aka samu adadin ya karu. Kuna da wasu matakai ko kun haɗa kai da hukumomi domin wayar da kan direbobin adaidaita sahu domin ganin cewa ba fuskanci irin matsaloli da ake fuskanta a yanzu na yawan hatsurra ba?
Gaskiya ne, wanga magana mun jiji shi, amma da muka bincika muka ga abin ba tabbataccen magana ba ne. A daidaita mutum nawa ke ɗauka? Uku. In ya yi hatsari bai taɓa kashe mutum uku duka ba.
Amma dai a daidaita na hatsari.
Ba wani abin da bai hatsari, amma mota na iya kashe duka. A taƙaice mun tara 'yan adaidaita muka gaya musu ga abin da muke ji. Hatsuran gada ke faruwa za a hana mu aiki, in ba kuma tukin ganganci ba aiki an hana.
To madalla, a nan ne kuma za mu dakatar da tattaunawar har sai sabon mako idan Allah ya kai mu, mu ci gaba da ita. Yanzu a madadin Alhaji Usman Shehu Shatima, sarkin zangon Kumasi kuma sarkin adaidaita na Kumasi, da wakilinmu Hamza Adam da ma daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Julie Gresham da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To madalla, yanzu sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana ta imel. Saƙon farko a yau naku ne Hadabi mai kwamfuta mai yama da Adamu A. Hamza Daura, sai Kamar Ilyas Yakubu Digawa da Sanusi Madattai da Magara, a ƙarshe da Isa Jikan Mai Saje Turo. Kuka ce salam VOA Hausa na Muryar Amurka, a yau mun shigo wannan fili ne domin ku ba mu dama mu yi kira ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Atiku Abubakar, da ya yi haƙuri akan yadda wannan shari'a da ya shigar ta kaya inda rai da rabo. Sai sako na gaba da ya fito daga Alhaji Umar Foreba Gashuwa. Kace salam VOA Hausa.
Muna addu'a ga al'ummar garin Faskari ta jihar Katsina da Allah ya fidda su daga halin da suka tsinci kansu sakamakon addaba da 'yan bindiga suka yi musu. Amin. Sako na gaba naka ne Sani Muhammad Chindo, Unguwa Karofin Madaki a jihar Bauchi, Najeriya. Kace salam VOA Hausa, a madadin al'ummar mazauna gundumar Maji Daɗi bi a ƙaramar hukumar Bauchi, muna miƙa kokenmu ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, da ya taimaka ya kawo mana babbar makarantar sakandare, wato senior secondary school, a gundumar mu, domin a gaskiya 'ya'yanmu na fama da baƙar wahala wajen tafiya mai nisa kafin su je inda suke karatu. Da fatan wannan koke namu zai kai ga kunnuwan Kauran Bauchi. Sai saƙon da ya fito daga Shehu Adamu Rijau, inda kace salam VOA Hausa, a gaskiya mun yi mamakin kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan shugaba Buhari, ko da yake ba abin mamaki ba ne, domin ko inuwar mutum takan guje shi to idan baya cikin rana. Allah dai ya tsare mu da yin hali irin na kaza mai ci ta goge baki. Sai sako na ƙarshe da lokaci ba mu damar ɗauka a yau na haɗin gwiwa da ya fito daga Malam Abubakar Ankuri Lakwaja da Bala na Yashi Lakwaja, sai Abdullatif Tanko na Yashi Lakwaja a jihar Kogi, Najeriya. Kuka ce salam VOA Hausa, don Allah ku ba mu dama mu yi kira ga al'ummar Lakwaja da kewaye da mu ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu zauna lami lafiya da juna ba tare da wani bambanci ba. Don haka ma muke ganin ya kamata ku zo mu tattaru wajen maulidin fiyayyen halitta a gidan marigayi Alhaji Gambo Basambo, unguwar Madabo, Lakwaja. To masu sauraro, sai a ci gaba da aiko saƙonni masu ma'ana, mu kuma mu ci gaba da karanta muku. Sai an ji ku. To madalla masu sauraron mu, kamar mu naɗe tabarmar shirin a saurari wannan.
Lallai a duk lokacin da aka ji wannan sautin, to ba mamaki wani wayayye ne ke son a ƙara ganar da shi. Masu iya magana ma sun ce shi fa matambayi baya faɓata. Don haka idan akwai wani abu da ya shige duhu ko wata fahimta mai ɗan hazo-hazo, mai ɗan dishi-dishi kan batutuwa daban-daban, kama daga siyasar duniya, zamantakewa, lafiyar jiki, tsaro, tarihin wasu wurare ko na wasu mutane, zuwa al'amuran da suka faru a baya. Kar a yi wata-wata, a aika da tambayoyi da filin ansoshin tambayoyinku na sashen Hausa na Muryar Amurka ta hausaservice@voanews.com, sannan a saurari ansa daga ƙwararru a shirinmu na daren ranar Asabar. Alasa mu dace.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice, ga Maryam.
To a taƙaice, jiragen yaƙin Isra'ila sun jefa bama-bamai a maɓoyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a arewacin zirin Gaza, a cewar jami'an sojan ƙasar da safiyar yau Asabar, a zaman wani ɓangare na faɗaɗa hare-hare ta ƙasa da ta sama da suke yi domin kawar da yankunan da mayaƙan Hamas ke iko da su bayan harin da mayaƙan suka kai a kudancin Isra'ila makonni 3 da suka wuce. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce jiragen yaƙin ta sun kai hari a wurare da yawa a ƙarƙashin ƙasa, sun kuma lalata muhimman cibiyoyin sadarwa, lamarin da ya janyo katsewar hanyoyin sadarwa kusan gaba ɗaya ga al'ummar Gaza kimanin miliyan 2.3. Jami'ai sun ce an tsinci gawar Robert Card, wanda suka yi imanin cewa shi ya kai harin harbin da aka yi a jihar Maine da ke arewacin Amurka. Michael Sauschuck, kwamishinan kula da lafiyar al'umma na jihar, ya faɗa a wani taron manema labarai cewa Card ya mutu ga dukkan alama sakamakon raunin da ya ji daga harbin bindigar da ya yi wa kansa. Gwamnan jihar Janet Mills ta ce an gano gawar Card ne a garin Lisbon Falls da ke jihar Maine. Hukumomi sun yi ta neman Card dangane da wasu harbe-harbe da aka yi ranar Larabar da ta gabata a wurin wasan bowling da wani wurin cin abinci da shan barasa a garin Lewiston da ke jihar Maine. Wata matashiya mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 16 da haihuwa, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran IRNA na ƙasar a yau Asabar.
To masu sauraro, baki ɗaya da haka muka kaga ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu da daddare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda zai daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Maryam Dauda da take na gabatar da shirin, sai Fiona Nandudu da ta bada umarni, da injiniyan mu na yanzu Mr. Alessandro, Hawa Sharif ke muku fatan alheri daga nan Washington DC. Sai an ji ku.